Ba ma gane menene matsala, me ba matsala ba. Tunda idan kai maganin matsala ko ka fahimci matsala, to ba za ka shiga damuwa ba. Kuma mafi yawan larurar da muke ciki yanzu, musamman daga janibin mata, shine damuwa a gidan aure. Damuwa shine yanzu har wasu suna fita daga hayyacinsu.
Malam, bari mu ɗan katse ka in ɗauki wannan wayar. Salamu alaikum. To, da wa muke magana? Muna ji.
Wannan shine daga cikin da shine in mun koma zancen mu, sai na ce wannan sai ya saka mata da yawa a gidajen aurensu. A zahiri wanda ya kalle suna cikin ni'ima. Yanayin da ake cewa wai ba aure, ba a aure, wata ta yi auren kuma Allah ya azurta ta da 'ya'ya maza da mata. Kuma Allah ya wadata mijinta gwargwadon iya iyawarsa, ɗan abinci ko ba daɗi za a ci sau uku. Gida ko na haya ne baya kasa biya, wani ma gidansa ne. Wani ko bayan abincin ma da 'yar atamfan nan komai ƙanƙantarta. To amma sai ki same ta a cikin matsananciyar damuwa. Wanda matsananciyar sai ki same ta a matsananciyar damuwa wanda
Wannan dai ina ga ko katsewar ta yi ɗazu, bari mu ji me za ta ce. Salamu alaikum. To, subhanallah. To, me za ki ce?
To daga cikin abubuwan, kamar yadda muka lissafa abubuwa guda huɗu da na fitar, waɗanda su ne suke sawa mu samu kanmu a cikin wrong interpretation, mummunar fassara akan cewar menene ma matsala a gidan aure, shine na farko akwai auna abokin zama da rigar daidai. Da yawan mu muna ɗauko rigar daidai mu dinga cewa da ita za mu auna abokan zamanmu. Mata sai ki ɗauko, ai kamata ya miji yayi kaza, ai kamata yayi kaza, ai shari'a ta ce yayi kaza, ai haƙƙinsa ne ma yayi kaza. Wa ya gaya miki ko Allah da ya halicce mu ya ce sai yayi daidai gaba ɗaya zai yafe masa? Wa'anda ya yaba a cikin Suratul Mu'minin da wasu guraren daban-daban, in ya yabe su da kyawawan ɗabi'u, daga ƙarshe sai kuma ya ƙulla ayar da cewa Allah ya musu alƙawarin gafara daga gurinsa da rahama. Wanda za a gafarta ya yi kurakurai kenan ko? Kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabin, dukkan ku masu kurakurai ne. To wa ya gaya miki sai rigar daidai ta yi daidai, sai rigar daidai ta yi daidai a wuyan mijinki ya zama nagari?
A wuyan
Me wa ya gaya miki idan rigar daidai ta yi maka kwara-kwara ko ta shaƙe masa wuya kina cikin matsalar da har za ki damu kanki? Wannan yana ɗaya daga abu waye
Wannan batun naka fa akwai abubuwa da yawa, ya ƙunshi abubuwa da yawa, eh.
a cikinsu ko? Kai ma wa ya gaya maka matarka sai ta yi rigar daidai ta hau jikinta cap cup sannan ne take mutuniyar kirki, sannan ne baka cikin matsala a gidan aurenka? Wannan shine gurguwar fahimta guda ɗaya da take sawa muke ganin matsaloli da yawa a gidajenmu. Da za mu cire wannan gilashin, gilasai huɗu ne zan faɗa, wannan na ɗaya ne, da za mu cire shi mu ajiye, to za mu rage daidai. In muka ɗauka muna mu'amala ne da mace kuma 'yar adam, to wani abun in ta yi za ka ce ya kamata ki yi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yau Sayyidina Ali da na Fatima nasiha dangane da sallar dare. Sai Sayyidina Ali ya ce ranmu yana hannun Allah, idan ya so ya zai tashe mu yi sallah, idan ko bai so sai mu yi baccin mu. Ya ce kai, ɗan adam ya iya musu ga dabara. To akwai abin da ba matsala ba ne, ɗabi'a ce ta ɗan adam. To amma abin da ya sa ka gan shi a matsala, ka ɗauko rigar daidai ne kana masa awo da ita. Da ka ɗauko rigar gajiyayye ɗan adam ka auna shi da ita, sai ka yi mata tafi, ka ce ikon Allah, wance kamar ba 'yar shekara kaza ba, ita ta haifa min 'ya'ya, ita take lura da su, ita take tarbiyyantar su, har yanzu ban taɓa a taɓa kawo ta da gudu a titi ba. Sai kai ta gano alheranta, ke ma haka sai ki gano alheran mijinki, ki daina yawan ganin matsala. Sannan abu na biyu da na cire shi ma gilas ne, wanda idan mun cire shi daga idonmu za mu rage ganin matsaloli a gidajen aurenmu, za mu rage mayar da abin da ba matsala ba matsala, shine manta matsayinka a wajen abokin zamanka. Da yawan mu muna ɗauka, miji yana ɗauka wai matarsa wata kuyanga ce ko wata hurul aini ce da zai zo ya more ya ji daɗi. Ai Allah ya ce litaskunu ilaiha, Allah ya ce ka samu nutsuwa a gurin. To wa ya gaya maka nutsuwar ta yadda kake zato ne? Shi harkar Allah sai ka samu masana Allah. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake amintar da mutane ko yanayin da yake sa su, idan ka ga ta inda wani amincin yake fitowa, wallahi hankalinka zai tashi. Babar Annabi Musa, sai Allah subhanahu wata'ala yake ce mata ta ɗauki ɗanta da take tsoron ka a kashe, ta sa shi a akwati ta jefa shi a ruwa. Ɗan da take tsoron ka a kashe, ta ɗauke shi ta sa a akwatu ta jefa shi a cikin teku. Kuma aka ce maƙiyina zai ɗauke shi, Fir'auna. Amma in ni radu ilaiki wajen, amma zan dawo miki da shi. Ka ji yadda Allah ya fito mata da aminci Da jin daɗi da samun nutsuwa a cikin abin da ya fi komai haɗari. Annabi Musa ya je zai tseratar da al'ummarsa, sai suka tarar da ruwa, suka ce masa inna lamudrakun, an riske mu, Fir'auna ya kama mu. Ya ce gaskiya ba haka ba ne, Allah yana tare da mu, zai fitar da mu saboda yana da hasken wahayi. Take kuma Allah ya ce ya daki ruwa, ruwa ya zama kamar gungume, suka keta ta cikin ruwa suka wuce. To lokacin da Allah ya ce maka ga matarka nan litaskunu ilaiha, dan ka samu nutsuwa a gurinta, ba yare aka yi gama garin yare ba da wai matar ko in baka samu nutsuwa wanda ka zata ba, in baka zo a tashin hankali ta kwantar ma da hankali, in baka zo babu ta yi haƙuri da shi ba, in baka zo ta shekara ba ta yi maka laifi ba ta zama mutuniyar banza, to baka fahimci rayuwar ba. Shi yasa na ce wannan gilas ɗin ma sai mu cire shi. Me matsayinka a gun matarka? Matarka abar kiwon ka ce wacce Allah ya ce ka tseratar da ita da kanka da ita daga shiga wuta. Saboda haka wanda ku abokin kiwon ka kuwa, abin kiwon ka kuwa, baka damuwa da sai maka daidai na gaba ɗaya. Wata ran ragonka sai ya tunkuye ka, baka kashe shi, sai ya tafi zai waɗa ruwa, sai ka tafi da dabara da kiransa da taro kansa. To ita ma matarka abin kiwon ka ce. To matsayinka ashe ba ɗan a cibilis ba ne da kake zaton wai dole sai ka more ta na gaba ɗaya. Haka nan mijinki a wajenki sunansa da Allah ya raɗa man na yanka, hunna liba'asin lakum wa antum liba'asin lahunna. Shi sutura ne a gurinki, ke ma sutura ce a gurinki. A cikin suturarki akwai wacce bakya wankewa da garin sabulu kar ta koɗe, akwai wacce bakya shanyawa, akwai wacce sai ki sa sau uku sau huɗu baki wanke ba, wai kar ta koɗe, kina lallaɓa ta. To shi ma mijinki lallaɓa shi zaki. Ba wai sutura ce wacce ba a wankewa, wacce kawai kamar kwanon rufi ba ne, za a saka shi ruwa da rana ya ta dukansa har sai ya koɗe. To idan kika fahimci wannan matsayinki a gun mijinki, shi tsayayye ne, mai kiwo ne, ke kuma kika fahimci cewa ke mataimakiya ce kuma shi sutura ne a gunsa. Saboda haka idan baki zaman masa rastin faya kuma kin ɗauke shi a sutura ba, za ki ta ganin matsala. Gilas na biyu kenan da za mu cire ma'aurata sai ya rage mana ganin matsaloli a junanmu. Gilas na uku, daga cikin gilas na uku da za mu cire shi kuma shine manta matsayin abokin zama. Wancan matsayinka ne, ni yanzu meye matsayina a gun matata, me ya kamata in mata? To in ka tsaya a me ya kamata ka yi mata, za ka daɗe baka ga gajiyawarta ba.
Sosai.
To duk abin da aka ce ka kiwace shi, to yaushe kuma za ka kiwato laifinsa? Yaushe za ka kiwato gajiyawarsa? To na biyu sai ka ɗauki kai kuma menene matsayinta a gunka? Ita wannan ɗin da ka raina, wannan bagidajiyar, wannan ƴar ƙauyen, wannan da bata waye ba, wannan da bata iya komai ba, meye matsayinta a gunka?
Wannan wacce bata iya kwalliyar ba.
Ita ma sai Allah ya ce sutura ce a gunka. To meye matsayinta a gunka? Ita ce za ta iya kare maka abin da duk duniya, matan duniya in sun haɗu har da mahaifiyarka ba za ta iya kare maka. Menene mutunci? Ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da mace, kuka shiga ɗaki kuka kulle ƙofa, mutuncinka a 100 shaura 5.
Sosai. Inda biyar ɗin ma a gun wani.
Au, kina shakka?
Ai, ina abin da inda biyar ɗin ma.
To ai shi ne. To ita kuma wannan ita ce wacce duk inda aka gan ku a yanayin da aka gan ku da ita sai dai ta ƙara ma mutunci. Ba ka da zubar mutunci ƙwayar zarra, in ji Sayyidina Umar. Ya ce ita take min girki, take kula da tarbiyyar 'ya'yana da in na mutu za su yi min addu'a, kuma ita ce take biya min buƙatar da watanta ba za ta iya ba. So wannan shi ya saka muka ce a tattaunawa da muka taɓa yi a baya, shi gidan aure ya kamata ya zama irin doka ce da aka yi gwamnoni da shugaban ƙasa, cewar ba za a kai su kotu ba lokacin suna kan mulki. Ma'anar da nake so in kai gare ta shine yana ya ba wa abokin zaman ka rigar kariya, saboda matsayinsa ba matsayi ne irin wannan ba. Lastunna ka ahadin minan nisa, matarka daban. Shi yasa malamai suke rabawa, suke cewa an nisa'u, in kika ji an ce nisa'u mata gama gari kenan, almar'a mata aure. Duk da dai wani ya yi faulting ɗin ya nuna gajawar definition ɗin saboda kisar Annabi Musa da 'yan matan nan, ya ce imra'atani, mata guda biyu, kuma uban ya ce zan aura maka ɗaya. Ashe ba matan aure ba ne, amma an kiransu da imra'atani. To amma sai wani ya ce ai masu mutunci ne, ai da kunya suka zo da kamalar masu aure, shi yasa aka ce musu imra'atani. To idan mun koma kan zancen mu, sai ya zama Wa'innan nisa'u ɗin su ne gama garin mata. To duk lokacin da ka ce za ka kalli matarka a matsayin annisa'u mata, shi ya saka wani abu da zuciyarmu take mana hukuncin da ba ma iya tsallake shi, Anty Lami. Duk wanda ya zo aibata mata sai dai ki ji ya ce mata ba hankali, ba zai ce matata ba hankali ba, saboda martabar aure.
Matata ba hankali.
To yadda zuciyarka ta hana ka furta wannan magana, to haka take a zahiri. Ya kamata duk abin da za ta yi ko da na mahaukata ne, aure kuma ya zama mata katanga. Akwai alaƙa guda huɗu wacce tafi kowacce ko guda uku. Na ɗaya alaƙar musulunci.
Ina jin kafin alaƙoƙin nan ka faɗe su, bari mu koma sashenmu na talla mu ɗauki talla, in mun dawo sai mu ɗora.
Koma.
Ya shirya gaya mana wasu gilasai da ya harhaɗo kansu ya har Allah sa ba fasassu balle su cike idanduna.
A'a.
Zai mana bayanin su. To za mu koma, amma za mu ba da damar kiran nan a wannan lambobin da muka bayar.
Nan da.
Zan daɗa faɗan lambobin amma sai lokaci ya yi saboda sai a fara kira kuma ana katse mana shi.
Gilasan da muke faɗa kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, gilasai ne da idan suna idonmu ba za mu dinga yawan ganin alherai a junanmu ba. Za mu yawaita ganin matsaloli ko da kuwa babu matsala. Ko da babu matsalar. Amma idan mun cire wa'innan gilasan, to zai zama ba za mu dinga ganin matsalolin ba da yawa. To daga ciki na ce a cikin gilasan akwai na farko, gilas na farko shine auna abokin zamanka da rigar daidai. Gilas na biyu muka ce manta matsayinka a wajen abokin zamanka. Gilas na uku manta matsayin abokin zamanka a gurinka. Wa'innan gilasai ne da in kai amfani da ko ɗaya a fuskarka to zai sa kai ta ganin kurakuran abokin zamanka. In ka ce za ka auna shi da rigar daidai, in ka ce za ka mance shi matsayinsa a gunka, ka ɗauki matarka ai kamar kowace mace ce ta waje, to za ka yi ta ganin gazawarta.
Mace ce.
Amma in ka ɗauka wannan tawan ce abar kiwo na ce, wannan da ita nake so mu tashi mu shiga aljanna tare da 'ya'yanmu. Alhaqnahum zurriyatuhum, Allah zai haɗa fuskokinku a aljanna. To ba za ka ga gazawarta da yawa ba, za ka yi ta ƙoƙarin ɗaukaka ta da gyara mata cikin hikima da ke ma haka in kika ɗauki mijinki. Wannan shine hoton da ake gani. Sannan sai muka ce matsayinsa shi kuma a wajenki. To su ne gilasai uku, shaura guda ɗaya za mu faɗa. Amma kafin mu faɗi gilasan, kan mu tafi a ƙarƙashin bayanin da muke a kan manta matsayin abokin zama. Wato akwai alaƙoƙi wajen guda huɗu waɗanda su ne Anty Lami mafiya ƙarfin alaƙa. Kin ga na farko muna cewa alaƙa ta musulunci. Wannan alaƙa ta musulunci ta fi kowace ƙarfi. Ko menene ya raba ku idan kalmatul la ilaha illallah ta haɗa ku, mu a gurinmu musulmai to alaƙa ta ƙullu. Fa ihwanukum fid din wa mawali, mutanenmu ne. Sannan alaƙa ta biyu alaƙa ta jini. Alaƙa ta jini tana cikin alaƙoƙin da Allah ne yake zaɓa maku wa zai zama mahaifi ko mahaifiya ko ɗan uwa ko ‘yar uwa. Amma abin da ya sa muka sa alaƙa ta addini a gaba saboda za ta iya ɗinke alaƙa ta jinin. Idan addinin ku ya bambanta sai wani abin ya faru wanda ba na daidai ba. Alaƙa ta uku wanda ba mai iya kore ta Anty Lami shine alaƙa ta auratayya. Idan kalmar shahada ta kiyaye wa mutum mutuncinsa da addininsa da jininsa yadda annabi ya faɗa an umarce in yaƙi mutane, to ita ma alaƙar aure tana ɗaya daga cikin riguna da suke karewa da ɗaukaka mutuncin mutum. Matan Sayyidina Rasulullahi kasancewarsu matansu albarkar aure sai suka zama ummahatul mu'minin, a ciki har da iyayensu. Aka haramta wani ya kusance su da mu'amalar zai aure su har bayan wafatin Sayyidina Rasulullah. Me ya ja musu wannan alaƙar? Me ya ja musu wannan ɗaukaka? Aure.
Aure.
To kai ma haka ya kamata ka kalli matarka. Kada ka kalle ta a jiyanta kan ka aure ta, ka kalle ta a yau ɗinta da ka aure ta. Kar ki kalli mijinki a jiyansa ko a matsayinsa a waje a gurin al'umma. Duk zigar da aka gaya miki a ƙasƙance a wulaƙance yake, yanzu yana cikin wata duniya ta aminci kuma. Sannan to waɗannan ukun da na faɗa Anty Lami, duk wata alaƙa ta baya ‘yan rakiya ce. Ɗauki abota, za a ce ai da abota da aminai, amma Allah cewa ai al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Besti ɗin waɗanda suke da alaƙa ta ƙud da ƙud ɗin, ƙarshen su ranar alƙiyama su zo suna zama abokan gaba, sai dai in Allah ne ya haɗa ku a harkar Allah. To waɗannan da muka fitar, to lallai mu dinga kallon aure a wannan.
Mu dinga ganin abokan zamanmu muna duba matsayi. Gilas na huɗu wanda a kansa za mu tsaya shine rashin fahimta. Da yawan maza ba su fahimci mecece mace ba karan kanta. Da yawan mata ba su fahimci waye namiji ba, meye ɗabi'unsa, meye halayyarsa. To wannan yake sawa suke ganin wani abin na halayyarsa a matsayin ɓatanci, a matsayin kuma rashin, a matsayin matsala. Amma da yawa na ɗabi'unmu sun sha bamban bamban na hannun riga. Ta yadda idan kika ɗauko ɗabi'arki ta mace, kika ce da ita za ki wa namiji hukunci, to wallahi mijinki ba zai taɓa zama na gari ba.
Na gari ba sosai.
Idan kika ɗauko ɗabi'arka ta namiji, ka ce da ita za ka yi wa mace hukunci, ba za ta taɓa zama ta gari ba a idonka. Misali wanda yake tadawala na bainana, wanda yake kai komo tsakaninmu, Anty Lami, da malamai suke bugawa shine tunani. A tunani, idan kika ɗauki tunanin mace, ita yin tattauna matsala da kai aminci ne da kuma samun sauƙi. Ta gaya ma matsala ta samu aminci kuma za ta samu sauƙin matsala. A gurin namiji faɗa maka matsala musamman wacce ta shafe ka, ko ƙasƙanci ne da nuna gazawa. A tunanin mace na karon farko, in ita za ta faɗi matsala ko a gurinta ba a matsala ba a cin mutunci take faɗarsa.
Mutunci.
Za ta gaya miji yaushe rabon da miya da nama, yaushe rabon da kaza. A gurin namiji caka masa wuƙa take a ƙirjinsa, a kan zuciyarsa na gazawarsa.
Wuƙa. Na nuna ya gaza.
Ita kuma a gurinta hira ce da amincewa, ai abokin hira ne. Kuma a gurinta ɗan uwan wannan Anty Lami, ko kwalliya ta yi sai an ce ta yi sannan ta zama kwalliya. Ita komai sai an prove. Shi ya saka za ta ce ni baka damu da ni ba kwana biyu, wallahi ta san kana son ta. So take ta samu li ya ɗama inna ƙalbi.
A furta dai.
Dan zuciyarta ta samu nutsuwa. Wani sai ya ce to dan me za ta yi haka? Annabi Ibrahim ya ce ya Allah nuna min ya kake raya matacce. Allah ya ce baka yi imani ba, ya ce dan zuciyata ta nutsu. To a kan haka mace take ita. To shi kuma a gurin namiji wannan matsala ne. Da na shiga za ta fara karanta min matsala, ta ɗauko min matsalolin gidansu, ita kuma amincewa ne. Wai nan ta samu wai ita gangaren ta samu wani allon rantsuwa ne da ita da za ta tattauna komai da shi.
Eh. Wani komai.
To shi kuma a gurinta kin ga bambancin tunani, to ita kuma a gurinta, shi kuma a gurin namiji faɗar wannan ɗin musamman irin wannan matsalolin ya gaya matarsa gazawa ne da nuna shi kuma ƙarancin tunani. Shi ya saka sai ta zo ta ce bai amince da ni ba, baya gayan komai, ni duk sirrina na gaya masa. Wata baturiya ta ce wanda ya fi cancanta ki gaya wa sirrinki a duniya mijinki ne, saboda ba sauraron ki yake ba, balantana ya gaya wani.
Wani sosai. Yana can yana nashi tunanin.
Ita shi ai agunsa da ta zo wannan maganan matsala ce, to hankalinsa baya nan.
Eh, matsala.
Shi ya saka wata ta gayan ta ce wallahi ya kai sau 10 malam, in zan gaya wa mijina abu sai na kuma yi kwatancen ƙanwar babanmu wannan ta guri kaza, ya ce oh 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 oh, sai in ce wallahi baka gane ba. Hankalinsa baya kai.
Ba ya kai.
Ita kuda zai gaya mata abu tunda ita kuma jerin tunaninta ne surutu, to sai ya riƙe har ya manta shi da ya faɗa ita bata manta. To rashin gaya mata shi yana da alaƙa da ƙarfi na babba, babba yana ganin gaya wa na ƙasa kamar koka ne da gazawa. To wannan kin ga bambanci ne na ɗabi'a kawai, bambanci na tunani. Rauni a gurin mace da kuka in ta shiga matsala ado ne. Rauni da kuka da gaza a gun namiji gajiyawa ne da shirme ne. To yawancin mu ba ma fahimtar wannan. Mijinki da kika ji yana ta ƙarfa ƙarfa, eh ba komai, ai za a yi kaza, za ki ga ko kwabo ba ya har a addini sai aka ɗaga maka ƙafa aka ce yana ɗaya daga sayan maganar da aka yadda yayi. Ka yi alƙawari ai in an warware za ki ji daɗi. To yana ɗaya daga abin da ya sa muke yawan ganin matsaloli a gidajenmu na aure saboda ba mu fahimci bambanci na halayya da halitta da ɗabi'a da yake tsakanin jinsin mu mu biyun ba. Mafi abin da ya fito fili, mafi abin da ya fi shahara, mafi abin da ya fi yaɗuwa a bakin ɗaliban ilimi shine hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wanda yake siffanta halittar mace ta hanyar alaƙanta shi da ɗabi'arta. Yake cewa ita fa mace, ya ce ina muku nasiha ku tausaya mata.
Ya ce ita fa mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari, kuma ƙashin haƙarƙarin can saman inda ya fi karkacewa. Ya ce idan ka nufaci sai ka miƙar da ita, kasarta za ka ɓalla ta ne, sai ka koyi jin daɗi a kai.
To.
Hadisi na biyu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ka tsani mumina akan wani hali mara kyau guda ɗaya da ta yi. Idan ta ɓata maka a nan gurin, a can gurin kuma ta faranta maka. Wannan hoton da yake cikin hadisan, mu gane ashe sa ran daidai na 100% daga gurin matanmu yana ɗaya daga matsalar ƙwaƙwalenmu, ba matsalar matan ba. Yadda na faɗa a farkon shiri, mace kakki damu in miji ya cika aibata ki, ƙwaƙwalwarsa ce ba balance, ba aikinki ne na ba daidai ba.
Mm.
Idan kina so ki fahimci wannan, ki ɗauki lemo mai sanyi wanda shi kika fi so a rayuwarki, ki zuba shi ko da kofi ɗaya ne ta hanci, ki ga halin da ake shiga. Abin ni'ima ne ba a iya amfani da shi ba.
Amfani da shi ba sosai.
To ke ma abin da kike ba lallai ne ya zama laifi ba ne. Kin yi yanga, kin yi kwarkwasa, kin yi ado, kin yi waye, ya ji haushi, ba aikinki ne abin haushin ba, tunaninsa ne da gyara. Sannan haka namiji, idan mun kalla ta ɓangaren namiji, namiji suna cewa yana da huluna guda huɗu ko uku a kan shi. Al'ada ta ce shi ne shugaba, addini ya ce shi ne shugaba, tsari na zamantakewa ya nuna shi ne shugaba, sannan wanda yake bayarwa kuma shi ne shugaba. Ta ɗan Sokoto an ce waye babba a cikinku? Ya ce a shekaru ni ne, amma dai a wannan shi ne babba, ya nuna wani. Ya ce saboda ya fi ni kuɗi. To bayarwa. To wanda yake da wa'innan siffofi guda huɗu shi ne shugaba, addini ya ce, al'ada ma ta nuna shi ne jagora, addini ya nuna, sannan zamantakewa, sannan halin mu'amala.
Mm.
To kada ki sa ran wai sai ya zama miki, sai kin zama masa remote control sannan ne ya zama nagari. General yadda Allah ya halicci ɗan adam, namiji yana jin zai iya rayuwa ba mace. Shi ya saka aka fara halitta Annabi Adam yadda malamai suke fitarwa. Ita kuma mace jingina ce, allo ce, shi yasa ba a halicce ta ba sai da aka halicci Annabi Adam. Ya zama tana zuwa da mutum ta saba. Shi kuma da ya zo bai ga mutum ba, shi kaɗai ya gan shi a duniya.
Mm.
To mijinki yana ta jin wannan a cikin ƙwaƙwalwarsa, a ɗabi'unsa. Lallai mata sai kun kalli wannan, wannan zai taimaka ki rage ganin matsaloli daga cikin mijinki. Amma idan waɗannan gilasan guda huɗu suna nan, muna nan ƙwame da su a idanuwanmu, wallahi dukkan abin da abokan zamanmu, shi yasa aka ce idan ana zaune lafiya, ruwa bayan cokali ya ishi ma'aurata wanka.
A idanun lalle kam. Wanka.
So idan ba gilasan nan kenan, to ƙarƙarewar da za mu yi kafin a buɗe layi shine Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mata kuma ya siffanta su da ni'ima, ya siffanta su da kuma hutu, ya siffanta su da samun nutsuwa. To lokacin da ka ga ka kasa cin riban matarka, ka kasa morarta, ka kasa samun nutsuwa da jin daɗi, ka kasa samun kwanciyar hankali, ka kasa samun raha a gunta, kada ka zarge ta ita kaɗai, kai ma da gazawarka.
Yauwa ƙwarai.
Sai mu je ni da kai mu siyo sabuwar mota, mai yiwuwa kan mu je gida naka injin ya ƙone saboda baka iya tuƙin ba, ko ka je ka daki wani abu, ba laifin motar ba ne.
Abin da muke
Saboda haka mace sai ka koyi ya za ka zauna da ita ka ci ribarta. Mace ke ko in mun dawo kan mata, namiji.
ya mu tsaya da na mace, mu je mu ɗauko talla, idan muka dama sai mun karɓi, ai kamar ɗauraya kake yi.
Daure a
To ai na fi son to inda ɗaurayar ma daga ƙarshe sai mu bayan mun a'a sai mun karɓi tambayoyin mutane.
a mata? To shi yanzu namijin, to shi namiji a minti 30 mace sai ki kalle shi a matsayin kawai katanga ne a gunki a sakan 30.
Minti 30? To a ce ai ba ka da minti 30 ma yanzu rago.
To idan ka ɗauka ke mace ki ɗauki namiji katanga ne, da yawa suna yin aure so suke su samu sutura kawai katanga. Ki duba manyan mata, ga ta da kuɗin, ga kasuwancin, ga gida, ga komai, sai ta je ta yi wuf da wani.
Da wani sosai.
A lokacin ta fahimci cewa namiji warin takalminta ne na dama.
Yawwa.
Saboda haka ki daina ganin namiji a matsayin sa'an da sai kun gogayya ko sai kin more shi 100%. Wallahi akwai namijin da kawai ya zama kina da miji kike so.
To bari mu je sashen mu na talla, in mun dawo.
To.